Ba lokaci, amma dai a gurguje mu san cewa layya sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sunna mai ƙarfi. Wasu malamai ma kamar al-Imam Abu Hanifata yana ganin wajibi ce. Ko da yake akwai wata riwaya da aka yi daga al-Imam Maliku shi ma da yake ganin wajabcin layya. To amma dai abin da aka tafi akan shi dai shine sunna ce mai ƙarfi ƙwarai. Abinda ya ja suka ɗauke ta a matsayin sunna mai ƙarfi ko da bata kai wajibi ba shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa fashin ta ba. Bai taɓa fashin layya ba. Yayi layya a zaman gida, yayi layya a bulaguro. Har a halin bulaguro sallar layya ta kawo manzon Allah sai da yankan layya. Sai wasu malamai suke cewa to a wannan aikin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an fahimci lallai in ma ba wajibi ba ne to sunna ce mai ƙarfi tunda annabi bai taɓa fashin ta ba. Wasu suka ce to abin da ya sa ma aka gane kila ba wajibi bace saboda wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa duk wanda yayi nufin zai yi layya a cikin ku, man arada an yudhi minkum, duk wanda ko man yurid, man yuridu ko man arada an yudhi minkum, duk wanda yayi nufin zai yi layya. Sai malamai suka ce to kaga tunda annabi ya ce wanda yayi nufi, wanda yayi niyya, kaga ashe ba dole ba ne. To wannan hadisin shi ya sanya ma suka sauke ta daga wajibi, amma yadda manzo Allah ya lizanta, al-Imam Abu Hanifa na ganin ba wajibi ne tunda bai taɓa wajibi ba. Me yasa nake wannan maganar? Da yawa mutane an ɗauki layya a matsayin wani abu na in an ga dama. To amma fa dukkaninmu, ina yawan buga wannan magana misalin, dukkaninmu duk magidancin da yake da iyali, ba magidanci ɗaya da yake ganin cewa idan iyalin shi ta samu ƙaruwa ba zai yanka mata ragon suna ba. Mu sani fa yankan suna bai fi layya ƙarfi a musulunci ba, ko in ce layya bata gajiya daga yankan suna a musulunci ba. Kuma ni ban taɓa gani, ko da yake zan iya cewa kaɗan sosai, kaɗan sosai, ba zan ce babu ba, amma mutane ne kaɗan sosai wanda za ka ga sun kasa yanka abin suna saboda talauci. Kaga mutum an yi mar haihuwa ya ce wallahi ni kan ba zan yanka su abin suna ba saboda ba ni da shi. Duk yadda za a yi yayi sai yayi. Amma akwai ƙila a cikinmu wanda ya taɓa yanka rago 20 ko tunkiya 20 saboda an haifa masa ‘ya'ya 20, har yau bai taɓa yanka rago ɗaya ko tunkiya ɗaya da sunan layya ba. Amma ya yanka dabba ta kai 20 da sunan suna. To kaga ashe akwai sakaci da muke yi a cikin al'umma. Dan haka ina jan hankalin mutane a mai da hankali ƙwarai wajen yin layya. Sunna ce mai ƙarfi daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin mu mun san da me ake layya. Na san kila wani zai ce to zan iya cin bashi dan yi layya. To idan kana da hanyar biya da wadata, ana cewa duk mutumin waye ma ya wajauta layyata haukan shi, duk mutumin da yake da wani raran dukiya wanda yana ganin kamar wannan dukiyar dan yayi layya da ita ba za ta takura shi a shekarar shi ba, to zai yi layya. To wannan ne ya sanya malamai suke ganin kila har riguna, idan kana da riguna masu tsada sun taru 5, 3, 10, 15 kaza, kila akwai wanda in ka saida za ta iya malayya, za ka iya sayarwa ka yi layya, tunda baka buƙatar su. Kana da riga 5, 10 masu tsada, kaga biyu uku inda za ka saida za su maka tinkin layya ko rago, to ka sayar mana bakwai ba sun ishe ka kai rayuwa ba, duk me za ka yi da sauran ma banda tara kayan wanki, misali ne ake yi. To irin wannan akwai abubuwan da malamai duk sun tsananta akan wannan. To amma dai almuhim dai a mayar da hankali wanda duk yake da gwargwadon abin da zai yi yayi. Kar mu ɗauka wani abu ne da yake wucewa. Akwai wani falala na layya guda ɗaya in na faɗa kila zai janyo hankalin mutane su kula. Idan aka je ranar lahira, bayan an yi hisabi an ƙare, idan aka biyo hanyar da za a je aljanna, ba wanda ya isa ya shiga aljanna sai ya ƙetare sirati. Shine Qur'ani yake cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajjil ladina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya. Wannan siratin yana da tashin hankali. Bari in misalin sirati dan mutane su gane. Tafiya ce zaka yi, kana tafiya hanyar zuwa gidanka, sai Sai ka iske wani ƙaton kwalbati. Ƙaramin misali a ce ya kai faɗin takon ƙafa, bari yi ta misali takon ƙafa, ya kai faɗin takon ƙafa 300 faɗin shi, zurfin shi kuma ƙasa ba iyaka. Kuma a wannan zurfin, a cikin wannan ramin da zaka faɗa, haɗari ne, ƙila namun daji ne, ƙila wuta ne, ƙila kayan abubuwa ne masu tsini wanda in ka faɗa dai ka zau babu kai. Dan Allah, ya kai faɗin kafa 300, akwai mutumin da zai iya zuwa ya zura kafa kawai ya ƙetare? Akwai wanda zai iya tsalle ya faɗa ya wuce? Yanzu me ake buƙata a yi? Shine culvert. Wannan shine gada, abin da za a dora ko. To wannan abin shi ake cewa siradi. Duk in ka ana maganar siradi, duk wanda ya fito filin tashi alkiyama kafin ya je aljanna sai ya ƙetare wannan gadar. Ita ko wannan ramin wuta ce. Ga aljanna kana kallo, wannan fa ga wanda already ya samu cikin na shiga aljanna. Ga aljanna kana kallo, amma kuma ga ramin wuta a gaban ka, sai ka ƙetare. Sai Allah ya kawo siradi. Shi kuma siradi manzo Allah ya subanta mana shi, ya ce siriri ne shi, bai kai gashi ba. To ka kaddara wannan katuwar kwalbatin mai faɗi, sai aka kawo maka igiya, sai aka ɗauro igiya daga can, igiya daga nan, sai aka ce wannan igiya ita ce abin da zaka taka ka wuce. Da Allah ya tashi hankali yake. Wallahi siradin bai kai igiya kauri ba. Ana ji? Idan Allah bai datar da mutum ba, ka san dai akan wannan igiyar aka ce ita zaka taka ka ƙetare, komai yana iya faruwa kafin ka ƙetare. To shi ya sanya mutane sai ya kamata su mayar da hankali wajen neman me zai sauƙaƙa musu ƙetare siratin, ba sai sun hau kan wannan igiyar siririya ba. To daga ciki sai aka ce duk mutumin da ya yankan layya, yana tahowa daga filin tashin alkiyama, yana zuwa bakin siradi, zai iske dabbar da ya yanka a matsayin layya ta zo tana jiran shi. Sai ta ce ka hau gadon bayana, ni kuma in tashi da kai in ƙetare na. Yanzu dan Allah ko dan wannan ba za mu yi layya ba? Kana gani a wannan ranar fa, idan kana tafi da abokinka, ana zuwa bakin gaba sai ya iska ragon shi lafiya lau ya shirya, sai ce hayo ni buji. Kai kuma baka taba yankawa ba. Kai kuma sai ka fara bin dabaru ka bi wannan dan gadan, dan siririya gadan nan. Da Allah a ran nan ba za ka yi nadama ba? Ai sai ka ji wallahi da ka saka za a yi, ko gidanka ne sai ka sayar kai wannan layya. Kai da ana sai da mutum da sai ka duba wani daga cikin ƴaƴanka ka ce wani ɗan haƙuri da Allah in sai da ka bi layya dan gobe lahira mu je da ni. Dan da ana sai da mutum, wato a ranar zaka yi wata irin nadama da tunaninka ba zai kai ba. Dan Allah kar mu bari mu wannan nadama. Aka maka Allah har samari ba. Kar wani ya ce wai wanda ai ni ban taba aure ba sai mai aure ne yake layya. Wallahi har samari da wasu ba aure ba. To dan Allah duk wanda yake da ikon da zai layya ko da ya ne ne a kukuta yadda muke yi ɗin nan in za mu yanka wa iyalinmu abin suna, to mu tabbata mun yi irin wannan yan dubarun. Kuma ban ga mutumin da yau an masa haihuwa ba ya da abin yanka, da ya himma ya yi himma ya samu ɗan ramce dai da ɗan wani abu ya yanka abin yankan sunan nan, washe gari ko nan da wata ɗaya aka ɗaure shi ya kasa biya. Abin da nake nufi, a yankan suna so nawa ka ci bashi Allah ya taimake ka warware. Kana zaton alayya ne kawai idan kai zaka tozarta? Ba ina cewa a ci bashin ba, amma wanda ya san yana da abin da zai iya biya ya cin ba laifi. In dai yana da abin da zai iya biya, dan Allah kar ai wasa a wajen layya. Ba zan mai da hankali akan wani dabba ne ake yanka, duk mun san dabbobin da ake yanka, wani rana ake yanka duk mun sani. Kawai abin da na fi mai da hankali akai shine jan hankalin mutane, saboda na ga ana wasa da wannan ibada mai girma ta layya. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya ishi ibadun mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba lokaci, akwai magana akan azumin Arafa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk mutumin da ya azumin ranar Arafa Allah zai gafarta mai zunubin shekarar da ta wuce da zunubin shekarar da za ta zo nan gaba, shekara biyu. Wannan ayyamul ashar din shi kuma duk mutumin da ya azumci kowace rana daga cikin wannan kwanukan guda 10 daga nan har zuwa 8 ga wata, to duk rana ɗaya gafarar zunubin shekara ɗaya, duk rana ɗaya gafarar zunubin shekara ɗaya. Sannan ayyukan alkhairi ba sai azumi kawai ba, ayyukan alkhairi a wannan kwanuka 10 suna ƙaruwa, suna ƙaruwa, suna ƙaruwa a kowane lokaci. Allah yana lullunkawa yana ba da lada. To amma akwai abun izina, kamar yadda ake lullunka lada a wannan watanni, saboda suna cikin al-ashhurul hurum, To kuma wannan kwanukan 10 suna da ƙari na girma kai. To wanda ake ninninka na lada, to fa haka zunubi ma in aka yi girman shi daban ne. Da haka mu kiyaye aikata zunubi ko yaya yake. Mu yawaita ayyukan alkhairi a wannan kwanuka 10. Allah tabaraka wa ta'ala ya shi ibadun mu, Allah ya biya bukatun mu zahiri da batin, barkan manzon Allah, Allah ya mana gafara. Na akwai tambaya ne? Bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tambaya, me hukuncin wanda yake iya riƙe wayar 100,000 ko 200 amma baya yin layya?
Wanda yake riƙe wayar 100,000 ko 200 baya layya. To akwai wani abu da ni na fahimta a waya. Idan dai ta kai matsayin Android, ƙila ta kai 32 gigabyte, to da ita wanda za ka saya irin 50,000 da irin ta 1,500,000, ‘yan bambance-bambancen nasu a amfani, ban ce ba bambanci ba, amma a amfani za ka iske bambancin kaɗan ne. Me yasa na fara da wannan? Ina nufin wayar 200,000 da za ka saida ta ka sai ta 100,000, ka yi layya da 100,000. Wannan ta 100,000 da wahala a ce waccan ta 200 akwai abin da za ta yi wannan ta ɗari ta kasa yi. Haka ne? To me dalilin da saboda dukkan su za su iya biya buƙatun da kake da su, kawai sai ka zo ka ƙara wata 100,000 extra a banza ka sai ta 200,000 kuma ka ƙi layya? Da haka abokina mai waya mai tsada, in dai ka san in ka saida za ka iya sayan wata ta ƙasa da wannan kuɗin, kai layya da sauran kuɗin dan Allah ne. Kar ka wa kanka asara. Mutane ba su san asarar da ke cikin rashin yi ɗin ba, shi ya sanya ake wasa. Da haka wanda yake da irin wannan wayoyin a saida, a sai na ƙasa da wannan, kana ta 150,000 ka saida, ka sai ta 70,000 ko 80,000, kai layya da sauran kuɗin. Ka amfani kanka duniya da lahira. Wannan wayar aikin banza ne. Kila ma ba karatun Qur'ani kake da ita ba, kila ba neman ilimi kake da ita ba, kila ba wani aikin lada kake da wayan ba, shirman banza ne kawai. A je a yi ta ruba ana fuddowa cikin mutane, kai wani ba wayan 1,500,000 ke me amfanin ta? Aikin banza. Ka je kai ayyukan ibada da alkhairi da kuɗin mana, ba ya fi wannan shirman da ake ta yi da abubuwan duniya ba? Na'am.
Ya ce tambaya ta gaba, shin mutum zai iya yanka dabba ɗaya da niyyar layya da kuma hakika ta suna a lokaci ɗaya? Sannan mutum zai iya yin layya ya yanka dabba ɗaya da niyyar shi da mahaifin shi? Tambaya guda biyu.
To, dangane da yanka dabba ɗaya ta wakilci suna da layya, wallahi ban sani ba. Ban sani ba. Amma ina zato zai iya yiwa. Ina zato abin da yasa na yi wannan magana nace ina zato, saboda na yi bina'in wannan akan wata fatawa ta malamai cewa mutum ne yake da ramuwar azumi a kan shi. Sai ya zo kuma sitti Shawwal ta kama misali, ko azumin Arfa ko azumin Litinin da Alhamis da sauransu. Shin zai iya zowa ya yi azumi misali ranar Arfa da niyyar ramuwa da kuma niyyar azumin Arfa? Malamai da yawa suka ce zai yi. In ka lura haƙƙi biyu ne daban-daban. Haƙƙin ramuwa daban, azumin Arfa daban. Amma sai suke ganin da za ka yi ɗaya da niyyar duka wannan biyun zai iya zama ramuwa, kuma za ka iya samun falalar Arafa ɗin a ciki, ko? To sai nake gani, amma ba ina cewa zai yi ba, ina kiyasin wancan akan wannan ne, za a iya wa ba haka ba ne, idan malamai sun ji za su gyara mana. A sai nake ganin kila zai iya yiwa ka yanka dabba ɗaya da niyyar suna da niyyar layya, kuma Allah ya ba da duka ladan ayyukan guda biyu, Allah mai iko ne akan haka. Amma dai ba ina cewa eh zai yi kai tsaye ba ne. Da fari dai na tabbatar cewa ban sani ba, amma dai ina kiyasin wannan akan wancan, wala Allah kuma in aka yi Allah zai iya ba da ladan gabaki ɗaya. Abu na biyu, mutum ya yanka dabba da shi da mahaifin shi, ana yi. Ka yanka layyanka amma ka yi fatan Allah ya shigar da iyalinka da mahaifanka a cikin wannan layyar, ya inganta ba laifi, ka yi musharaka da su, ka ce Allah wannan ita ce layyata da layyar mahaifina da mahaifiyata da ƴaƴana da matana, duk ana yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da yake shi ya yanka rago guda biyu, ɗaya nashi da iyalin shi, gaji ɗaya nashi da iyalin shi, ɗaya nashi da iyalin shi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya kuma sai ce wannan duk al'ummar shi wanda bai samu yin layya ba to ya masa wannan.
Duk wanda bai samu ba, kaga wanda bai samu, wanda Allah ne ya hana shi abin da zai yi, ba shine ya ga dama ya ki ba. Yawa, dan kar wani ya ce to ya samu wata ƙofar da zai shiga. Idan yanzu nan wani sai ya shedan sai ce ah to ga waccan ta annabi mai garanti, ai bari ma kawai in shiga waccan mai garanti. A ga ta malam. In kana so ka shiga waccan mai garantin, ga shawara.
Assalamu alaikum.
Kai ta addu'a Allah ya jarabce ka da bakin talauci wanda ba za ka iya yankawa ba, sai ka shiga waccan.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
Karamakallahu.
Na'am.
Mutumin da mahaifansa suka rasu zai iya yiwuwa ya yi musu layya?
Na'am. Sai ba laifi. Ba laifi. Allah kai ladan gare su. Duka nau'in ibada ne da ake yi dan neman lada. Shi dama ai ihda'in thawab ga mamata ai abu ne, wannan aikin lada ne. Allah ladan da za a ba da a bai ma mahaifi na gata. Kamar ka karanta qul huwallahu ne, ka ce ladan da za a ba da Allah ka ba mahaifina. Ka gina rijiya, ka ce ladan da ake badawa cikin waɗanda suka amfana da rijiya ka ba mahaifina. Ana yi, ba wani abu, ana iya yi. Na'am. Alhamdulillah. Shikenan ko? Alhamdulillah, sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.